الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبدي ورسولي محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به الأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، uwa ɗaliban ilimi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna maraicin Litinin, daren Talata, 4 ga watan Safar, shekara ta 1447, wanda ya dace da daren 29 ga watan Julai, shekara ta 2025. Za mu yi karatu na shida a cikin littafin Shekul Islam Ibn Taymiyyah, Raf'ul Malam an al'a'immatil A'lam, littafin da malami ya wallafa don ya faɗi uzuran malamai na yin saɓani ko da akwai nassi. In ban manta ba, karatun da ya gabata malami ya yi maganan wasu malamai daga cikin magabata da za su ce an yi ijima'i kan al'amari, amma abin da suke nufi su ba su wanda ya saɓani, amma ya ci gaba da bincike za a tarar da akwai saɓani. Har ya kawo misalai, ya ce kamar wanda yake cewa ban san wani malamin da ya ce shaidar bawa tana yi ba. Ya ce alhalin Ali ibn Abi Talib ya ce tana yi, Anas ibn Malik haka, alƙali Shuraihu haka, da wasu ma ba su ba. Kaga kenan malamin da ya ce an yi ijma'i, me yasa ya ce an yi ijma'i? Saboda shi ne san an saba din ba. Ya ce haka kuma wanda ya ce an yi ijma'i akan cewa bawan da aka ɗiyauta sashinsa baya gado, ya ce alhalin Ali ibn Abi Talib da Ibn Mas'ud sun ce yana gado, akwai hadisi mai kyau ma daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi wanda ya ce yi ijma'i bai san da sabanin ba, shi yasa ya ce haka. To za mu tashi da kita wa yaqulu akharu la a'lamu ahadan awjaba salata ala nabi sallallahu alaihi wasallam fi salat. Yace ban san wani mutum guda wanda ya ce yin salati ga annabi cikin sallah wajibi ne. Ma'ana yana so ya ce yin salati cikin sallah sunna ne, ba wajibi ba ne, ba wajibi ba ne, sunna ne, kuma bai san wani malamin da ya ce wajibi ba ne. Sai ce wa ijabuha mahfuzun an Abi Ja'far al-Baqir. Alhalin Abu Ja'far al-Baqir jikan Sayyidina Hussein, jikan Ali ibn dan Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhum, ya ce wajibi ne a yi salati cikin sallah. To da ka ba a cewa ijma'i tunda akwai malami yardajje wanda ya saba. Wani da Abu Ja'far al-Baqir? Abu Ja'far al-Baqir malamin sunna ne wanda Imam Malik da wasu malamai da sun yi karatu a hannunsa. To amma ruwayan da muka sani wadda ke cikin sunan na Daraqutni da Baihaqi, to ruwayan ta zo ne daga Abu Ja'far ta hannun Jabir al-Ju'fi. Jabir al-Ju'fi matruk ne, malamai ba su yadda da shi ba, kuma mataccen ɗan shi'a ne wanda da yawa yawan ruwayan Abu Ja'far waɗanda in shi'a ke hujja da su, waɗanda zahiran kasan su saba ma shari'a, to ta hannun Jabir al-Ju'fi suka zo. Shi yasa in ka ɗauki duk mai mai littafansu kamar Man La Yahduruhu al-Faqih, kamar al-Istibsar, kamar al-Kafi, za ka tarar da yawa yawan ruwayoyin Abu Ja'far daga Jabir al-Ju'fi ne. Kamar shi a nan Ibn Taymiyyah sai ce mana ijabuha mahfuzun an Abi Ja'far as-Sadiq, Abi Ja'far al-Baqir. Yace wa zalika anna ghayata kaseerin min al-ulama, za mu gano manufar da yawa cikin malamai, an ya'lama qawla ahli al-ilm alladhina adrakahum fi biladi. In ka ji malamai ya ce ba wanda ya saba, yana nufin malaman garin su. Idan yana Madina ne bai zai damu da Malaman Misra, malaman Kufa, malaman Yaman, malaman Basra da sauransu. In kuma yana Basra, ba ruwansa da sauran malaman, yana magana garin su ne, cewa haza kasirun jiddan. Da yawan malamai haka ne. Don haka in malami ce babu saɓani gurin malamai, yana nufin malaman garin su. To ya kamata ka fahimci wannan da kyau, don in wani malami ya kawo saɓani, kaka ce ba daidai yake ba. Wa aqwali jama'atin ghairihim, bai damu da maganganun malamai da yawa waɗanda ba na garin su. Kama tajiru kasiran min almutaqaddimin la ya'lamu illa qawl almadaniyyin wal kufiyyin. Yace kamar da zaka samu da yawa cikin wasu da suka gabata na malamai, wani malami bai san magana kowa ba sai ta malaman Madina ko malaman Kufa. Wa kasiran min almutaakhirin la ya'lamu illa qawla ithnaini aw thalathati min al-a'immati al-matbu'in. Yace to su na baya baya gaba ɗaya sai ka isku da yawan su maganan malami biyu ko uku ya sani cikin al'a'imma al-matbu'in. In ka tsare shi, in an zo baya baya ma, wani gaba ɗaya abin da mai lalare ce kawai ya sani. In ya ƙara gaba ya san Iziya ko Risala, amma rarrabe rarraben maganganun manyan malamai na mazhaba ma bai sani. To da ka sai ya ce maka ai wannan magana duk malamai sun faɗe ta, amma yana nufin duk malamai na cikin wannan littafin da ya sani. Wa ma kharaja an zalika fa innahu indahu yukhalifu al-ijma'. Yace to irin wannan duk abin da ba wannan ba, in an kawo sai ce ai wannan ya saba ma ijma'i, li'annahu la ya'lamu bihi qailan, duk shi bai san wanda ke faɗi wannan magana ba. Wa ma zala yaqra'u sam'ahu khilafuhu, kuma kullum saɓani wannan magana na kwankwasa kunnuwansa. Aw li itiqadi annahu mukhalafatun lil ijma' wal ijma'u a'zamu al hujaj, ko kuma yana ganin maganar nan da aka yi ta saba ma ijma'i, alhalin ijma'i shine mafi girman hujjoji. Wa hadha uzru kathirin min an-nas fi kathirin mimma yatrukunahu. Wannan shine uzurin da yawan malamai ga da yawan abin da suke bari. Ka san da sunna sai kaga malami ya barta, saboda shi bai san akwai wanda ba ya taɓa yin aiki da ita, ko bai ma san da ita ɗin ba. Wa ba'dhum ma'zurun fihi haqiqatan wa ba'dhum ma'zurun fihi. Wasu uzurin su na da ƙarfi, wasu baya da ƙarfi. Wala yahsa fi al-haqiqati bi ma'zur. Wani ma ya dai ba da uzurin, amma Allah ba zai masa uzuri ba. Wa kadhalika kathirun min al-asbab qablahu wa ba'dahu. Yace to haka da yawan wato sabubban da aka faɗi gabanin wannan da bayan wannan. To daga nan sai malami ya ci gaba da cewa as-sababul ashir, dalili da 10 na me? Dalili na me? Yanzu mun ce dalili na 10, duk mun yi tara, ba ku san dalilin ne ba? As-sababul ashir. Karatu ko ya tashi aiki. Dalilan da yake kawo dalilai ne da ke sa malami ya saba manas ko ya ce mu'aradatu bima yadullu ala da'fihi aw naskhihi aw ta'wilihi. Nassi ya zo ya zan akwai wani abin da gitta musu wanda ke nuna da'ifi ko mansuhi ne ko mu'awwal ne, mimma la ya'taqidu ghayru anna jinsahu mu'arid, wanda wani ba wannan malamin ba baya ganin wannan ya isa gitta ma wannan hadisi. Aw la yakunu fil haqiqati mu'aridan rajihan, ko kuma ga haƙiƙani wannan abin addasin da aka gitta da shi bai isa ya zama mu'aridi wanda ya rinjaya ba. Ka mu'aradatin kasirin min al-kufiyina al-hadith as-sahih bi zahir al-Qur'an. Kamar da zaka isku da yawan Kufa, mutanen Iraq, sai su gitta ma hadisi ingantacce su ce ai ya saba ma zahirin Alqur'ani.
Wa i'tiqadum anna zahir al-Qur'ani min al-ulum wa nahwihi muqaddamun ala nass al-hadith. Sai su ce su suna ƙudurta zahirin Qur'ani da ire-iren abin da ya umumi na nassi, to ana gabatar da shi akan hadisi. Don haka idan hadisi a fahimta su ya saba ma zahirin Qur'ani, sai su aji hadisi su ɗau zahirin Qur'ani. Wannan mazhabar Kufawa ke da mutanen Iraki. Sun maƙadi a taƙidu ma laysa bi zahirin zahiran. Kuma za a iya zuwa ma ayan ma da ya ce zahirinta haka ne, to ba haka yake ba, shi dai ya fahimce ta haka. Lima fi dalalat al-qawl min al-wujuh al-kathira, ya ce saboda magana tana da fuskoki daban-daban. ولهذا ردوا حديث الشاهد واليمين. Don haka wasu su suka ce hadisin Muslim na Ibn Abbas ya ce qada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil yaminin wa shahid. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hukunci da rantsuwa da shaida guda. Kaga Qur'ani ya fastashidu shahidaini min rijalikum, ku kafa shaida da mazajen ku biyu. Fa in lam yakuna rajulaini, kamar shi yadda yake kana kamun da sana. Fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada. Idan ba a samu namiji biyu ba, aka samu namiji ɗaya, to a samu mace biyu su zama madadin namiji guda. An tadilla ihdahuma fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra, saboda in guda ta kula guda ta tuna mata. Wannan ya nuna kenan Ubangijin da ya halicce su ya san kwakwalwarsu ba ta kai ƙarfin ta maza ba. To yanzu sai zan babu matan biyu, namiji guda ke akwai. Sai manzo Allah sai ce to guda ya yi rantsuwa, shi wanda ke ƙara ya kawo shaida ɗaya babu ta biyu, to ya haɗa da rantsuwa sai ta zama da shaida na biyu. Sai suka ce wannan ya saba zahirin Qur'ani. Don me? Don Qur'ani ce yayi fasashiru shaidan min rijal, Qur'ani bai ce shahidun wa yamin ba. Yace walau kana fihi dhalika fa sunnatu al mufassiratu lil Qur'an. Wace magana ce ke ga wannan? Wa in kana ghayruhum ya'lamu an laysa fi zahir al Qur'an ma yamna'u al hukm bi shahidin wa yamin. Yace duk da kyau suna gani babu ba wani abin da ke nuna cikin Qur'ani wai ba za a kafa shaida da mutum ɗaya a haɗa da rantsuwa ba. Akwai magana Ibn Qayyim mai kyau akan wannan, za ku yi neman ta cikin at-turuqul hukmiyya fi siyasati shar'iyya. Yace walau kana fihi zalika fa sunnatu al mufassiratu lil Qur'ani indahu. To ko da a ce zahirin Qur'ani ya nuna wato babu shaida da rantsuwa, to ai hadisi shi ke fassara aya. Saboda ka sai mu ɗauki hadisi ya fassara aya, balle bata nuna ba. Ni na wuyan ganin rubutun gare shi nisa gare ya yawaita ta hawa mishi. Wani Shafi'i rahimahullah, haka da ke haka ne ba? Kudi ba haka daidai nake? Wani Shafi'i rahimahullah fi hadhihi alqa'idati kalamun ma'ruf. Yace Imam Shafi'i yayi magana mai kyau akan wannan, tana na cikin risala, kuma akwai cikin littafin al'um. Bari mu karanta muku nassin ta saboda fa'idarta. Abinda Imam Shafi'i ke cewa al-yaminu ma'a shahid. أخبرنا الربيع قال قال الشافعي فأكثر ما جعل الله عز وجل من الشهود في الزنا أربعة. Shaidar da Allah ya samu mutane da yawa ita ce shaidar zina, sai an samu mutum nawa? Mutum huɗu. Mutum nawa? Mai ayar Alkurani ta ce? Fastashidu alaihinna. Ya ce wa fi daini rajulani aw rajulun min annaha muftariqa. Kenan mun gano cikin Qur'ani ba komai ne shaidunsa iri ɗaya ne ba.
واحتمل إذا كان أقل ما ذكر الله من الشهادات الشاهدين أو شاهدا وامرأتين أن يكون أراد ما تتم به الشهادة. Kenan waɗannan shaidun su ne mafi kamalar shaidu da Ƙur'ani faɗa. Bi ma'ana la yakunu alal mashhudi lahu yaminun idza ata bi kamal shahada. In ka kawo namiji biyu, ba a kai rantsuwa. In ka kawo namiji ɗaya da mace biyu, ba a kai rantsuwa. لأنه لم يحرم أن يجوز أقل من ذلك نصا في كتاب الله عز وجل. قال الشافعي رحمه الله: وبهذا نقول لأن عليه دلالة السنة ثم الآثار وبعض الإجماع والقياس. Maganar tana da tsawo, amma shahid mahallin shahid ɗinta shine wanda muka karanta. To akwai inda mata kaɗai ke shaida ba tare da namiji ko guda ba, shi ma ya kawo bayani. Sannan mata nawa ne za su yi? Huɗu ne ko biyu ne? To ya kawo abin da Shafi ya kafi risalatul mashhura fi radd ala man yazum al-istighna' bi zahir al-Qur'an an tafsir sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, a inda yake bayani, yake raddi akan wanda ya ce ya wadatu da zahirin Qur'ani, bai buƙatar fassarar sunna. Wa qad awrada fiha min ad-dala'il ma yadhiqu hadha al-mawdi' an dhikrihi. Ya kawo bayanai da hujjoji waɗanda wannan muhallin na wannan rubutun littafi ba zai isa a ambace su ba. ومن ذلك دفع الخبر الذي فيه تخصيص لأموم الكتاب أو تقييد لمطلقه أو فيه زيادة عليه. Daga cikin dalilan da ke kawo malamai saɓani shine daf'ul khabar alladhi fihi takhsisun li umumil kitab. Hadisi ya zo yana khassase wani umumi na Alqur'ani. Qur'ani ya zo da magana buɗe, sai wani hadisi ya zo ya takaita ta, sai wani ya ce ya tunkuɗe wannan. Au taqyidin li mutlaqihi, ko abu ne wanda bai da bai sai hadisi ya masa da bai da bai. Au fihi ziyaratun alai, ko hadisi ya zo da wani abu wanda yake da ƙari. Imamu Ash-Shafi'i ya yi littafi akan wannan masail. واعتقاد من يقول ذلك أن الزيادة على النص كتقييد المطلق نسخ، وأن تخصيص العام نسخ. Wannan mazhabar Hanafawa kenan. Su kuma sai su ce idan nassin hadisi ya zo da ƙari, to wannan da baibayin da zai sa ya soke wancan hukuncin da ko kuma idan ya zo da taksis ya zo ya soke wancan da farko. Wannan matsala ce akwai falsafa da yawa cikinta, shi yasa tana da wahalar ganewa, amma za ka fahimce ta in ka ɗauki misali hadisi guda ɗaya, shine cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: la tunkahu almar'atu ma ammatiha wala almar'atu ma khalatiha, fa innakum in fa'altum dhalika laqatum arhama. Alqur'ani ya kawo mata 14 waɗanda bai halalta namiji aure su, sai manzo Allah ya ƙara biyu, da inna da gwaggo. Sai ka ce tunda Annabi ya ƙara biyu, duk ya soke waɗancan 14. To abin da Hanafiya suke cewa kenan. To da haka da yawan hadisai za su ture su, amma babu hujja da ƙari ta ture su. Wannan ƙa'idar da suka sa kansu ita ce ta kai su ga ture su. Wa ka mu'aradati ta'ifatin min al-madaniyyin al-hadith as-sahih bi amali ahli al-madina. Yace haka kuma zaka ga akwai wani kaso mai yawa na 'yan Madina, yana nufin Malikawa, wanda za su tura hadisi ingantacce su ce ya saba ma aikin mutanen Madina, bina'an ala annahum mujmi'una ala mukhalafati al-khabar. Sai su ɗauka cewa ai 'yan Madina gaba ɗaya sun taru sun saba ma hadisin, haka dole mu bar shi. Wa anna ijma'ahum hujjatun muqaddamatun ala al-khabar. Su ce kuma tun da bakin su ya haɗu gaba ɗaya 'yan Madina, to magana su ta fi zama hujja fiye da hadisi. Ka mukhalafati hadisi khiyar al-masjid majlis bina'an ala hadha al-asl. Kama hadisin da ya zo a Bukhari, ya zo a Muslim, Imam Malik ma ya ruwaito shi da wato silsilatu zahab, isnadi mafi ƙarfi a wurin Malik. Shi da kansa ya jiyo shi daga Nafi'u, Nafi'u ya jiyo shi daga Ibn Umar, Ibn Umar ya ce ya jiyo daga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutane biyu suka yi ciniki, to suna da zaɓi, in dai ba su rabu ba suna tare. Kenan ina sayan wanga abu nawa kaza, na bar ma, kawo kuɗi. To in dai muna nan ba mu rabu ba, ko an kai awa 1 ko awa 2 ko minti 20 ko 15, mai sai da ya ce kai na fasa hawa, ba ni kuɗi na, yana da zaɓi. Mai sai suna ya ce kai wallahi na fasa, an ƙwara, na fasa ban saidawa. Amma da sun rabu shi kenan. To sai Imamu Malik ya ƙi aiki da wannan hadisi. Shi ne wani ce a tambaye shi, to wai ya ƙarya shi ya ce ya ji daga Nafi'u, Nafi'u daga Ibnu Umar, Ibnu Umar daga manzo Allah, to an maƙaryaci. Sai ka ce ba ƙaryatawa yake yi ba, shi hadisi ya saba wani asali da ya ginu a kansa. Ya ce wa in kana aksarun nasi qad yusbituna anna al-madaniyina qad ikhtalafu fi tilka al-mas'ala. Yace duk da ka za su ce maka 'yan Madina duk sun taru a ƙauna, in ka zurfafa bincike sai ka gasu ne 'yan Madina ba su haɗu a kai ba, suna da saɓani. Yanzu kan misali sake hannu, 'yan Madina suna da saɓani a kai, bal aksarin su ma sun tafi akan riƙe hannu. 'Yan Misra suna da saɓani, nufin Malikawan, bal aksarin sun tafi akan riƙe hannu. Amma wanda suka tafi akan sakewar sai magana su tafi watsuwa. Sai kuma suna ganin ai wannan ijma'i ne, amma ijma'i na ina? Na da'irar su su ko garin su ko mazhabar su ko yankin su. Wa annahu law ajma'u wa khalafa ghayru lakanat al-hujjatu fil khabar. Akwai malaman da su kuma a nan Madina za su ce maka a'a, in dai an yan Madina sun faɗi magana, malaman wani gari sun saba mata, kuma suna tare da hadisi, to hadisi aka bi, ba abin ijma'in mutanen Madina. Wa ka mu'aradati qaumin min al-baladaini ba'd al-ahadith bil qiyas al-jali. Yace kamar yadda kuma wasu daga cikin garuruwan nan biyu, yana nufin Madina da Kufa, suke gitta ma wasu hadisai bil qiyas al-jali, su ci ga qiyasi qarara, don haka sai mu mai da wannan hadisi. Bina'an ala anna al-qawaid al-kulliyya la tunqadu bi misli hadha al-khabar. Sai su ɗauka cewa al-qawaid al-kulliyya, manya-manyan ƙa'idodi kamar na qiyasi, to hadisi irin wannan bai warware su. Ila ghairi zalika min anwa'il mu'aradat. Yace to da ire-iren waɗannan gittawa da ake ma hadisai, sawa'un kana al-mu'aridu musiban aw mukhti'an, ko dai wani lokaci wanda ya gitta ɗin ya zan daidai yake ko ya zan ba daidai yake ba, wanda ya tura hadisin da wata hujja ko ya zan hujjar tasa ta yi ko ya zan bata, shi dai yana son kawai ka san dalilan da yasa suke saɓani. Sai ce fa hadhihi al-asbab al-asharatu zahira, wa'annan dalilai guda 10 duk a fili suke. Wa fi kathirin min al-ahadith yajuzu an yakuna lil-alimi hujjatun fi tarki al-amal bil hadith lam nattali' nahnu alaiha. Yace a hadisai da yawa yana yiwa ya zan wani malami da ya bar aiki da hadisin yana da wata hujjar da mu ba mu ganta ba. Fa inna madarik al-ilmi wasi'a, hanyoyin ilimi yawa gare su. Walam nattali nahnu ala jami'i ma fi batin ulama. Yace kuma ba dukkan mu ne muka gano abin da ke cikin kirazan malamai ba. Wannan fa wanda ke magana hujja ne wanda ake ganin abin da bai sani ba kamar ba ilimi ba. Da yawa magabatan nake cewa kullu hadisin la ya'rifu Ibn Taymiyyah falaysa bi hadis, wa kullu qawlin la ya'rifu Ibn Taymiyyah falaysa bi qawlin sahih. Kaga ya kai, amma haka yake ce maka fa inna madarik al-ilmi wasi'a, hanyoyin sani yawa gare su. Walam nattali nahnu ala jami'i ma fi bawatin ulama, ba duk abin da a cikin malamai na ilimi mun ka sani ba. Kaga wannan yana ƙara koya maka kai ma ɗalibi ilimi ka zama mai tawalu. Malabib akwai power bank, wannan za ta ɗauke. Fal'alim qad yubdi hujjatahu wa qad la yubdiha Yace wani lokaci malami yakan faɗi hujjarsa, wani lokaci baya faɗi. Don haka ba duk hukuncin da malami ya yanke zaka ce ka san hujjarsa ba. Wani bai faɗi hujjar ba, hukuncin kawai ya faɗa. Shikenan. Wa idza abdaha faqad tablughuna wa qad la tablughuna. Idan malami ya kafa hujja ga maganarsa, yana ya hujjar ta zo wurin mu, ina ba za ta zo wurin mu. Wa idza balagatna faqad nudriku mawdi' ihtijajihi wa qad la nudriku. Idan mun ga hujjar tasa, yana ya mu gano dalilin da yasa ya kafa hujja, yana ba za mu gano ba. Sawa'un kanat al-hujjatu sawaban fi nafsi al-amri am la. Duk ɗaya ne, hujjar daidai take ko ba daidai take ba. Amma da abin da kamata ka sani, malami na iya magana yana da hujja bai faɗi ba. Malami na iya magana ya faɗi hujja amma ba ta iso gare mu ba, ko kuma ya faɗi hujjar ta zo gare mu amma ba mu gane ta ba. Sawa'un hujjar nan tana da ƙwari ko ba ta da ƙwari. Walakin nahnu in wa in jawazna hadha fala yajuzu lana an na'dil an qawli zaharat hujjatuhu بحديث صحيح وافقه طائفة من أهل العلم إلى قول آخر قاله عالم يجوز أن يكون معه ما يتبعه به هذه الحجة وإن كان أعلم. Maganar tana da tsayi, ku bi ta kalma kalma. Yace walakin nahnu wa in jawazna hadha, ko da yake mun tabbatar da haka na yiwuwa, fala yajuzu lana an na'dila an qawlin zaharat hujjatuhu. Ba zai yiwu ba, bai dacewa, bai halalta mu bar magana wadda ga hujjar ta ga hili bi hadisin sahihin, maganar nan tana da hadisi ingantacce, wafaqahu ta'ifatun min ahli ilmi, kuma akwai wasu malamai sun tafi akan hadisin nan, ila qaulin akhara, mu bar wannan mu koma ga wata magana daban, qalahu alimu, saboda wani malami ya faɗa, ya juzu an yakuna ma'ahu ma yarfa'u biha hujja, wace ai yana yiwa yana da hujja da ta tunkuɗe wannan. Ga hujja baka ce ai yana yiwa akwai wata da ta tunkuɗe ta. To lokaci ta kalidanci shi ke kawo wannan. Ibn Rajab alhamdulillah ta magana mai kyan gaske, ya ce da yawa mai biyan mazhaba in magana ta hito ga malamin wannan mazhaba zai zare damtsi ta kariyarta. Da an ce wani ne ya faɗi magana ba shugaban mazhaba ba, ba zai himmatu ga kare ta ba, zai ce kawai magana ce. Yace sai ka kawo mai hadisi, ce a'a ba haka mai gidanmu ya ce ba. Yana gabatar da mai gidansa akan mai gidan mai gidansa, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa in kana a'lam, ko da shi wancan mai magana ya fi mu ilimi, tun da yanzu ga hujja gaban mu zahira, to ba mu barin ta ɗau magana shi wanda ban ga hujjarta ba. إذ تطرق الخطأ إلى آراء العلماء أكثر من تطرقه إلى الأدلة الشرعية. Yace dalili shine yiwuwar a samu kure ga maganganun malamai da ra'ayoyinsu ta fi ƙarfi bisa ga yiwuwar a samu kure ga hujjoji na shari'a. Hadisi hujja ce ta shari'a ko ba hujja ba? To an samu hadisi, an samu magana wani malami, kuma sun ci karo da juna, kuma hadisin da ingantacce ne, kuma hadisin da akwai wani malamin da ya faɗi irin ya yi daidai da shi. To mu ɗauka yana yiwuwa a samu kure ga hadisi, kuma yana yiwuwa a samu kure ga maganar malam ko? To wanda ya fi saurin samuwa kuskure ga maganar malamin shi ba masu ne. Yace wa dalilu shar'i yabtadi an yakuna khata'an idza lam yu'aridu dalilun akhar. Shi dalili na shari'a ingantacce ba shi yiwuwa ya zama kuskure in dai ba an samu wani dalili da gitta masa ba. Idan hadisi ya zo ingantacce, to baya yiwuwa wannan hadisi ya zama kuskure ne sai akwai wani dalilin da ya gitta masa. Wa ra'ayul alimi laysa kadhalika, ma ra'ayin malami ba haka ba ne. Duk wanda an malami magana tana ya zama kuskure ko da ba ta saba ba ta wani malami ba, saboda shi din ba masumi ba ne. Walau kana al'amalu bi hadha at-tajwiz ja'izan lama baqiya fi aidina shay'un min al-adilla allati yajuzu fiha mithlu hadha. Yace walau kana al'amalu bi hadha at-tajwiz ja'izan, Da wannan kaddarawar daidai ne mu ta faɗinta, ce ai tun da muka ji imamu wani ya faɗa, to mu aji hadisin don kila ya san abin da ya fi hadisin. Ya ce in mun ɗauki wannan, lama ba fi adina shi min adilla, ba wani dalilin da zai kuma saura ga hannunmu, don kowane dalili akwai wannan malamin da ya saba masa. Allati yujuzu fiha mislu hadha, irin waɗanda ana samu haka gare su. Lakin al-gharad annahu fi nafsihi qad yakunu ma'zuran fi tarkihi lahu. Abinda muke so mu kawo a nan shine malami yana da uzuri na barin wannan hadisi, wa nahnu ma'zuruna fi tarkina li hadha tarki. Mu ko barin nan nashi, mu ma muna da uzuri ga haka. Imam Malik ya ce ba a so azumin sitta Shawwal. Ga hadisi ya inganta da sitta Shawwal, ga malamai da ya sun tabbatar da sitta Shawwal. To Imam Malik ya bar wannan hadisi, yana da uzuri wajen barin hadisi. Mu ko muna da uzuri wurin barin barinsa, barin nan nasa mu ma mun bar shi, mun koma ba hadisi. To wannan shine manufan wannan littafi, Raf'ul Malam an al-A'immatul. Ba sai ka soke malami za ka bar ra'ayinsa, kana iya bar masa ra'ayinsa tare da ya masa uzuri da roƙon masa gafara da masa fata samun aljanna, amma dai ka riƙe dalili. Mu sake karanta wannan magana, ta yi min daɗi. Yace lakin al-gharada annahu fi nafsihi qad yakunu ma'zuran fi tarkihi lahu. Abinda muke so, manufan mu a nan, mu ce shi malamin da ya bar hadisi yana da uzuri wajen barin hadisi, wa nahnu ma'zuruna fi tarkina li hadha tarki, mu ma muna da uzuri wurin barin maganarsa. Wa qad qala subhanahu: tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'malun. Allah ta'ala ya ce wacce al'umma ce da ta wuce, aikin su nasu ne, naku naku ne, ba za a tambaye ku game da abin da suke aikata ba. To dan me za mu makale musu inda ba za a tambaye mu game da aikin su ba? Wa qala subhanahu wa ta'ala: fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli. Allah ce in kun yi jayayya cikin wani al'amari, ku mai da shi ga Allah da manzo, da ce ku mai da shi ga wani imami ko wani jagora ko wani shugaba ba, sai manzo Allah. وليس لأحد أن يعارض الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم بقول أحد من الناس. Bai yiwuwa, bai kamata, bai dacewa ga wani mutum ya bar hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda magana wani kowane ne shi. Kama qala Ibn Abbas radiyallahu anhu li rajulin sa'alahu an mas'ala, kamar yadda Ibn Abbas ya ce wani mutum da ya tambaye shi bi a hukuncin kaza, fa ajabahu biya fiya bi hadisi, sai ya kawo masa hadisi. Hadisin kuwa ga yadda hadisin yake. Urwatu bin Zubair ya ce mai Ibn Abbas: adlaltan nasa, ka batar da mutane. Qala: wa ma zaka ya Urayya? Ai dan Urayya, dan Urwa, me kake nufi? Qala: ta'muru bil umrati fi ha'ula'i al ashri, kana umurni ai umra cikin kwanukan nan guda 10, walaysa fihinna umra, alhalin babu umra a cikin su. Fa qala: awala tasal ummaka an zalika? Ce baka zaka tambayi uwarka akan haka? Wace ce Urwatu bin Zubair? Aisha gwaggonsa. Fa qala Urwatu: fa inna Aba Bakr wa Umar lam yaf'ala dhalik. Sai Abu Bakr da Umar ba su wannan ba. Fa qala Ibn Abbas: hadha alladhi ahlakaka. Wace kaji abin da ka halaka. Wallahi ma ara illa Allah sayu'adhibukum. Ina ganin ba abin da zai faru sai Allah ya azabta. Inni uhaddithukum anna nabiy sallallahu alaihi wasallam taji'uni bi Abi Bakr wa Umar. Ina ba ku hadisi kuna ce min Abubakar ya ce, Umar ya ce. Fa qala Umar: huma wallahi kana a'lama bi sunnati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa atba'a laha minka. Ruwa yayi yaji da ya faɗa. Sai ce to wallahi Abubakar da Umar sun yi ka sanin sunnan manzo Allah ko sun yi ka binta. Al-Khatib al-Baghdadi ya yi ta'liqi ka wannan magana, ya ce kad kana Abubakar da Umar alama wasafa bi Urwa. Duk sifar da Urwa ya faɗi game da Abubakar da Umar gaskiya ne, kuma sun fi Ibn Abbas ne, sun fi shi sanin sunna, sun fi shi binta. Illa annahu la yanbaghi an yuqallada ahadun fi tarki ma thabatat bihi sunnatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma dai Ko su ko wasu ba su ba, bai dace a makale ma kowa ba a bar sunnan manzo Allah wanda ta tabbata, ko da Abubakar da Umar ɗin. Shi ma Zahabi a Siyar A'lamin Nubala yayi shari'a kan wannan magana. Yace ma qasada Urwatu mu'aradatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace Urwa fa ba su yake gitta ma annabi da kuma Abubakar da Umar ba. Bal ra'a annahuma ma nahaya anil mut'ati illa wa qad tala ala nasikh mut'atul hajj. Shi yana ganin tunda Abubakar da Umar suka hana, to suna da wani dalili da ba a gani ba. Kaga mun kowa waccan magana ke. To amma ga dalilin da an ka gani ana kuma ya zama tabbas, ana kuma gazatan wanda ba a gani ba. Shi ma Shinqiti a cikin Adwa'ul Bayan ya sharika wannan magana, ya ce Ibn Abbas lam yu'arid Urwa bi anna fi'lahuma kana mukhalifan lima dhakarahu Urwa min al-ifrad, wa innama ihtajja bi anna amra Nabi sallallahu alaihi wasallam awla bil ittiba'i min amrihima. Shi ma Ibn Abbas ba cewa yayi Abubakar da Umar ba su yi umarni a yi ifradi ba, a'a, ya faɗi ya yadda sun hana a yi umra, sun ci a yi ifradi, amma shi yana magana cewa umarnin annabi ya fi dacewa a bi duk annabi cewa ya tamattu'i. Ya ce wa kada ajabahu Urwatu bi annahu ma fa'ala illa ma alima min nabi sallallahu alaihi wasallam annahu akmalu atmu li sunnati sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Urwa sai yake ce masa ai Abubakar da Umar sun san abin da ya fi cika ya fi tabbata ga sunna. Kaga dai kusan duk mun gane wannan magana ai ko? Malai ci gaba da cewa idza kana tarku yakunu li ba'd hadhihi al-asbab, idan ya zan barin hadisi yana kamawa saboda wasu irin wannan dalilai, fa idza jaa hadithun sahihun fihi tahlilun aw tahrimun aw hukmun fala yajuzu an yu'taqada anna at-tarika min al-ulama alladhina wasafna asbab tarkihim yu'aqabu likawni halala al-haram aw harrama al-halal aw hakama bighayri ma anzala Allah. Wannan magana in kuna da abin da ke boldin rubutu kusa, magana ce mai kyau mai tsada. Wa idza kana tarku yakunu li ba'd hadhihi al-asbab, idan barin da malamai ke yi ma hadisi yakan kasance da wasu daga cikin wannan dalilai, fa idza jaa hadithun sahihun, in ka samu hadisi ya zo ingantacce, fihi tahlilun aw tahrimun aw hukmun, hadisin akwai halarta wani abu ko haramta shi ko hukunta wani abu, fala yajuzu an yu'taqada anna tarika lahu min al-ulama, baya halalta ka kudurta cewa wanda ya bar hadisin daga cikin malamai alladhina wasafna asbaba tarkihim, wa'inda mun faɗi dalilan da yasa suke barin hadisi, yu'aqabu, kace za a mai uquba li kauni halal al-haram aw harrama al-halal aw hakama bi ghairi ma anzala. Hadisi ya zo da hukunci cewa an haramta mutu'a har ranar alkiyama, sai aka ce ga Ibnu Abbas ya ce a'a, mutu'a halal ce, mutu'a ta aure, saboda watakila bai nan aka yi wancan hadisi ko bai jiya ba ko ya manta. Sai ka ce Allah zai yi uquba ga Ibnu Abbas saboda ya halalta haram ko ya halalta haram ko ya yi hukunci saɓanin abin da Allah ya saukar. A'a, ma'azurin ne, mu ma in bar shi ma ma'azuru ne. Shi yana da uzurin bari saboda ina daga cikin dalilan da aka ambata, mu muna da uzurin bari saboda mun ga abin da ya saba miki wanda ya inganta. Kaga duk an huta. Wa kadhalika in kana fil hadisi wa'idun ala fi'lin, haka yanzu a cikin hadisi akwai kyaci akan wani aiki, wanda ya kaza Allah ya fushi da shi, wanda ya kaza Allah ya masa azaba, aw nahwu dhalika, fala yajuzu an yuqala inna dhalika al-alim alladhi fa'ala dhalika, sai a zo a ce malamin da ya wannan abin au abaha ko ce halal ne, dakhilu fi hadha al-wa'id, Allah ya la'ane shi ko ya fushi da shi. Kirota daga wasu ƴan mu'tazila, ƴan bid'a mutanen Iraki, مثل المريسي وضربائه, kan Bishir al-Marisi da ire-irensa ƴan bid'a sanannu, suka ba su yadda da wannan ba. Annahum za'amu anna al-mukhta'a min al-mujtahidin yu'aqabu ala khata'i, su ca suka yi duk wanda yayi ijtihadi yayi saɓani, to Allah yayi kuskure, Allah zai masa hukunci akan kuskuren da yayi. Wa hadha li'anna luhuq al-wa'idi liman fa'ala al-muharrama mashrutun bi ilmi bit-tahrim. Yace to muna son ka fahimci cewa wannan hukuncin da muka yi yana da alaƙa da cewa luhuqul wa'id Liman fa'ala al-muharram, ƙyacin da aka yi cewa Allah zai yi azaba ko la'ana ko fushi akan wanda ya kaza na haram, mashrutun bi ilmi bi tahrim, akwai sharaɗin sai in ya san haramcin. Duk wanda bai ga hadisin ba zai san haramcin. Aw bi tamakkuni min al-ilmi bi tahrim, ko ya zan yana da ikon sanin haramcin ya ƙi sani, ba akwai wanda ya kamata ya tambaya ya ƙi tambaya. Fa inna man nasha'a bi badiyatin, ya ce kaga wanda ya tashi ƙauye mai nisa, aw kana hadisa ahadin bi islam, ko kuma yanzu bai daɗe da shi ba musulunci ba, wa fa'ala shay'an min al-muharramat, kuma ya zo ya aikata wani abu na haram, ghayra alimin bi tahrimiha, bai san haram ba ne, lam ya'sam, bai zunubi, wa lam yuhadda, ba ya mai haddi. Wa in lam yastanid fi istihlali ila dalilin shar'i, ko bai da wani dalili na shari'a. Shekaran jiya musulunta, sai ta kawai kulla da wata mata ya shige daka, ya yi bayani ne wanda ya kaso, ya ba ta kuɗi, ya ce shi an zaka in ba biya kuɗi ba ne. Kun san nan cikin garin gaba lokacin Izala na saba na ya akija su Mala Bakar Jibril sun yi wa'azi, suna bayanin haramcin zina, sai wani ya tashi ce shi mallam mutum ko da mata ta yi. To kaga wanda bai san ma bambancin ba ka mamaki ko eh wanda ma wankan jaraba ko wankan jaraba ko da mata ta yi. To kaga irin wannan jahilci a tare shi, karantar da shi ake, ba hukunta shi ake. So mu zamo masu karantar da mutane, ba masu yanke musu hukunci ba. Faman lam yablugh al-hadith al-muharrim, wanda hadisin da ya haramta abu bai kai gare shi ba, wastanada fil ibahati ila dalilin shar'i, kuma yana da wani dalili da ya makale wanda ya ɗauka abin halal ne, aw la an yakuna ma'zuran, ya fi dace ya yana da uzuri. Idan jahilin da bai karanta ba, bai sani ba, mun kai mai uzuri, to wanda ya karanta saɓanin abin da aka gare mu ya fi dace mai uzuri. ولهذا كان هذا مأجورا محمودا لأجل اجتهاده. Yace don haka wannan yana da lada kuma ana gode masa kan ijtihadi. Sai kawo hadisin labarin Annabi Dawud da Suleiman. Qala Allah subhanahu: wa Dawud wa Sulaiman idh yahkumani fil harth idh nafashat fihi ghanamul qawmi wa kunna li hukmihim shahidin ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما فسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. Sai Allah ya magana Dawud da Sulaiman idh yahkumani fil harth, sun yi hukunci akan sha'anin gona, idh nafashat fihi ghanamul, lokacin da tumakin wani suka zo suka yi gonar ɓanna, rikicin makiyaya da manoma. Wa kunna li hukmihim shahidin, Allah ya ce muna halarci gaban mu an ke hukuncin, mun san abin da suka yi. Fa fahamnaha Sulaiman, sai mun ka fahimtar da Sulaiman hukuncin da daidai. Wa kullan atina hukman wa ilmin, amma da Dawudin da ya kure da Sulaimanin da ya daidai, duk mu mun ka ba su annabta, mun ka ba su ilimi. To kaga da wanda a daidai da wanda a kure duk an yabe su saboda me? Saboda ijtihadi. Haka wanda bai sai ijtihadi ba, ne ijtihadi za a ga laifi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce qataluhu qatalahumullah, qataluhu qataluhu qatalahumullah, halla sa'alu idh lam ya'lamu inma shafa'u al-ayyi su'al. Sun kashe shi, Allah ya kashe su. Fatawa ya musu, jama'a janaba ta kama ba ni da lafiya, ga sanyi, ya zan yi? Suka ce Allah baka da abin da za ka yi ille kai wanka da ruwan sanyi. Yayyen mutu. Wanda ya ijtihadin nan ba wanda ya cancanta ya ba ne, ba malami ba ne. Sai manzo Allah ya masa baka addu'a, ya ce qataluhu qatalahum hal la sa'alu idin ba su tambaye wanda ya sani in ba sani ba, inna ma shifa'ul ayyi su'al. In kana da jahilci tambaya kake yi, ba fatawa kake yi ba. So jahili in ya hau rediyo ko ya hau social media ya yi fatawa, gairu ma'azur, bai da uzuri. Amma malami wanda yana da alatu na ijtihadi, yana karantawa ya gane, to in ya karanta ya zo ya fita ko ya yi kure, abin yabo ne, da sharaɗin istifragul wus'i, ya iya ka ƙoƙari sai ya binciki duk inda ya kamata a bincika. Shin ko ka binciki duk inda ya kamata a bincika? Lalle na ka gani ta yi ma a littafin ka tsallake sadarar inda magana take baka sani, ko kuma duk ka gama binciken littafi ashe yana nan cikin wani da kusa.
Wanda a kusa gare ka baka sani. Fahtassa Sulaiman bil fahmi, sai Allah ya keɓe Sulaiman da cewa shi adda fahimta, wa athna alaihima bil ilmi wal hukmi. Su duka biyu, da shi da babansa, Allah ya bi su da cewa suna da ilimi kuma suna da annabta. A fi sahihaini an Amr ibn al-As anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala: idza ijtahada al-hakim fa asaba falahu ajran. Manzo Allah sai ce idan mai hukunci yayi hukunci yayi daidai, falahu ajran, yana da lada biyu. Wa in ijtahada fa akhta falahu ajrun. In yayi ijtihadi ya sa yayi kuskure, yana da lada guda. Fa bayyana anna al-mujtahida ma khata'ihi lahu ajr. Sai manzo Allah ya bayyana mujtahidi ko yayi kuskure yana da lada. Wa dhalika li ajli ijtihadi, saboda ai ijtihadin aiki ne da shari'a ta ce ayi, yana lada wannan ijtihadin. Wa khata'uhu maghfurun lahu, kuskuren su kuma an yafe masa. Wa dhalika li anna darka as-sawab fi jami'i a'yan al-ahkami imma muta'azzirun aw muta'assir. Yace domin cewa ka yi daidai da kowace mas'ala da kowane hukunci ɗaiɗaikunsu, imma muta'azzirun aw muta'assir, ko dai mai yiwa gaba ɗaya ko yana da matuƙar wahala. Ka ce ai shi Ibn Taymiyyah duk abin da ya faɗi daidai ne, bai yiwa. Ka ce a'a, ai shi Ibn Abdul Barr duk abin da ya faɗi daidai ne, bai yiwa. To haka Maliku, haka Shafi'i, haka Abu Hanifa, haka Abu Huraira, haka da Aisha, babu wanda kowace magana sassawa ba ce sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qad qala Allah ta'ala: wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Allah ta'ala ce Allah bai sa muku kunci addini ba. To wani kunci ne a ce kana da ilimi, ka yi bincike, ka tabbatar, ka yi hukunci, ko ce za baka zunubi. Akwai kunci ga wanda akwai takurawa. Wa qala ta'ala: yuridu Allah bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Allah na son sauƙi gare ku, ba ya son tsanani gare ku. A fi sahihaini anna nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala li ashabi amal khandaq: la yusalli ahadun al-asr illa fi Bani Quraiza. Bukhari da Muslim, annabi sallallahu alaihi ya ce ma ashabu, ya ce masa bansa sanda aka yi yaƙin Khandaq, ya ce: la yusalli ahadun al-asr illa fi Bani Quraiza. Kun gama yaki? Suka ce ai mun gama. Kun aje makami? Suka ce mun aje. Ce to Jibrilu bai aje. Don haka ku tashi mu tahi mu cimma Banu Quraiza. Su sun ka kawo gayyatina, su sun gayyato ayarin mutanen Makka da sauran ƙabilu. Don haka tun da mutanen Makka sun ce mu bi su mu cin musu, don haka kada wanda ya sallah asar sai bari sai kun ga Banu Quraiza, ku ku kewaye su. Fa adrakatu salatul asr fi tariq. Kun ga yaƙi ba a tahiya ba a shirya ba, wani sai ya wasa makami, wani sai ya ba dabba abinci, wani sai ya shiga ban ɗaki ya gyara ya kimtsa, wani sai ya yi kaza. Kun gane? Sai da ka sai ka rinka zuwa batch batch. To akwai wani batch da ba su isa ba, suna tsakiya hanya la'asar ta kama, kuma annabi ya ce kada wanda ya la'asar sai ya kai can. Faqala ba'dhum: la nusalli illa fi Bani Qurayza. Suka ce Allah bukan ba mu sai mun kai can. Ko sun je ba yaƙi za su yi ba, su kewaye garin kawai. To annabi ya ce kan wanda ya la'asar sai can. Don haka suka ce mu kan ba mu yinta ko rana ta haɗe ba mu yinta sai mun kai can. Annabi ya ce ba yinta sai can, sannan ka ce mu yi ta nan. Wa qala ba'dhum: lam yurid minna hadha. Suka ce a ba fa yake nufi ba, abin da ke nufi mu yi gaggawa kan la'asar ta can mu da sai muna can. To tunda ta riga ta ce muna sallah ba a jikin ta, ba haka ba mu saba ma annabi mu yi ta a nan. Fa sallu fi tariqi, sai suka tsaya suka yi sallah suka hanya. Yace fa lam yu'ib wahidatan min at-ta'ifatayn, cikin su ba wanda annabi ya zarga, saboda kowa ya yake da abin da ya fahimta. Amma dole guda a daidai ko zai faɗa mana wa daidai can gaba kaɗan. Yace fal awwaluna tamassaku bi umumil khitab, su na farkon da suka bar sallah sai da suka isa sun yi amfani da umumul khitab, gamewar maganar manzon Allah, kada wanda ya sallah sai can. فجعلوا سورة الفوات داخلة في الأمور، ذاك كنت وصلى سيسكا سيهتك الأمور. والآخرون كان معهم من الدليل ما يوجب خروج هذه السورة إلى العموم. سوق waɗannan na biyu hujja suna nuna musu wannan kubce lokacin sallah ya fita daga wancan umum, da aka tsaya ita. Wa annal maqsud al mubadaratu ila al qawm, abin da annabi ka nufi ayi gaggawa ba yana nufin a bar sallah. Wa hiya mas'alatun Ikhtalafa fiha al-fuqaha ikhtilafan mashhura. Yace mas'ala ce da fuqaha sun yi saɓani gare ta, saɓani sananne, shine hal yukhassu al-umum bil qiyas? Idan magana ta zo game, qiyasi na keɓe ta. Kuma hada falladina sallu fi at-tariqi kanu aswab. Yace ba waɗanda suka tsaya suka yi sallar sun fi zama daidai, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba maganar sallar yake ba, maganar lokacin yake. Amma ya san inda duk lokacin sallah ya tsaya za a yi aita, amma abin da ya kaso a tabbata lokacin sallar bai ba sai ana ta. To tun da ya riga an samu akasi, sallar ta kama, to a tsaya ita sannan a wuce. Za ka yi wanda suka tsaya suka yi ta sun fi zama da fiƙihun su ya fi ƙarfi. Amma ba annabi bai zargi kowa cikin su saboda ya aiki da ni da ijtihadinsa. Yace wa kadhalika Bilal radiyallahu anhu lamma ba'a as-sa'ain bis-sa'i amarahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi raddihi. Da manzo Allah ya zo, da Bilal ya zo da sa'i biyu na dabi, sa'i ɗaya na dabino, manzo Allah ce idan ka samu wannan dabino mai kice kwano biyu na bayar aka bani kwano ɗaya na mai kyawu, sai ce ya mai da shi. Walam yurattib ala zalika hukma akili riba min at-tafsiq wala min at-taghlib. Amma annabi bai ce masa kai fasiki ne, kai la'antacce ne, bai tsananta masa ba, saboda ijtihadi ne ko kuma ya aiki akan rashin sani. Li'adami ilmihi bit tahrim, saboda bai san da haramcin ba. Wa kadhalika Adi ibn Hatim wa jama'atun min as-sahaba. Haka shi ma Adi ibn Hatim daga cikin sahabbai, lamma taqadu anna qawluhu ta'ala hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad ma'anahu al-hibal al-bid was-sud. Yace Adi ibn Hatim da wasu daga cikin sahabbai da ayyukan ta sauka suka ɗauka zare ake nufi, suka ɗauka farin zare da bakin zare suna ci abinci, sai da suka gane bambancin su sannan suka bari. Fakana hadu bai talo inda wisadati iqalaini abyad wa aswad, sai ɗayan su ya aje farin zare da bakin zare gefen hilonsa, wa ya kula hatta ya tabayyana hadu min al-akhar, ya ta ci abinci har sai ya gane wannan baki ne wannan fari ne. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam inna wisadaka idhan la'arid inma huwa bayadu al-layli wa sawadu an-nahar wa sawadu al-layl, bayadu an-nahari wa sawadu al-layl. Ai hadi ai abin da ke nufi hasken rana da duhun dare, ba kan nufin zaruruwa. Fa ashara ila adam fiqhi li ma'na al-kama, sai manzo Allah nuna bai fahimci fiqhin wannan magana. ولم يرتب على هذا الفعل ذم, ولم يرتب على هذا الفعل ذم من أفطر في رمضان وإن كان من أعظم الكبائر. Gashi ne ya ci abinci cikin Ramadan, ya yi ta ci, ya yi ta ci har gari ya waye, amma ba zarge shi ba. Saboda me? Ya ce wa in kana min azam al-kaba'ir, duk da yake kaba'ira ce babba ka cikin azumi, amma saboda ijtihadi ne. Bi khilaf alladhina aftaw al-mashdud fi al-bard bi wujub al-ghusl. Kun ga magana ta tada sabanin wanda suka yi fatawa ga wanda ya ji ciwo, shifa'ul ayyi su'al wa shifa'ul ayyi as-su'al. Ina hadisi yana cikin Sunan Abi Dawud. Ina ganin ya kama ya ce fa inna haula akhta'u bi ghairi ijtihad, wannan sun yi kuskure ba da sun yi ijtihadi, iz lam yakunu min ahli, don su ba malamai ba ne. Sai mu kwana a nan duk da guntun da ya rage gaba ce. Muna karantar na fakara, mu karanta ta. وكذلك لم يجب على أسامة بن زيد قودا ولا دية ولا كفارة لما قتل الذي قال لا إله إلا الله في غزوة الحرقات. حرقات. Lokacin da aka je wannan yaƙi, Usama ya ɗaga takobi, kafir ya ce ashhadu an la ilaha illallah, Usama ya kashe shi. Manzon Allah bai ɗora masa qawad, bai ce biya diya, bai ce ya kafara ba. Saboda fa inda kana mu'taqidan jawaz qatli, saboda shi ya kudurta halal bai kashe shi. Binan ala anna hadha al-islam laysa bi sayyida, ganin wannan kalmar shahada ba ta gaskiya bace, misa ba kai ta mutum dan sai zan kashe ka, ma anna qatluhu haram, kisan sa haram ne. Wa amila bidhalika as-salaf wa jumhur al-fuqaha fi anna man istabahu ahlu al-baghi, fi anna man istabahu ahlu al-baghi min dima'i ahli al-adl bi ta'wil as-sa'id lam yudman bi qawd wala diyatin wala kafara, wa in kana qatluhu wa qitaluhu muharrama. Yace to da yawan salaf da jumhurin malamai sun gina hukunci akan wannan cewa mastabahu ahlul baghi min dima'i ahli al-adli, ƙungiya biyu ke faɗa, da masu adalci da masu zalunci, da masu gaskiya da masu rashin gaskiya, bi ta'wilin sa'ig, da tawili wanda yana da hujja, To lam yadman bi qawdin wala diyatin wala kafara, kamar da yadda aka yi rikici tsakanin wasu daga cikin ɓangarorin da ke tare da Ali ibn Abi Talib sarkin musulmi da su ɓangarorin da ke tare da Muawiya ibn Abi Sufyan. An yi rikici kuma lallai akwai wanda a bisa adalci, akwai da bisa zalunci, amma babu diyya, babu kafara, saboda kowa bisa tasa hujja yi. Wayin kana qatlu wa qitalu muharrama, duk da yake yaƙin haram ne, amma saboda uzurin jahilci ko tawili sai aka bashi. Yana gane ya kamata mu kwana inda makaranta bisa saba, Allah ya samu fahimce shi. Makasudin wannan littafi ya koya mana ladabi ga malamai. Ka daina sakin baki game da malamai idan sun yi hukunci da iya sanin su, matuƙar sun kai ilimin su faɗi. Haka malamai ba 'yan barandan malamai ba, muna malamai ba malaman midiya na zamani, malamai dai waɗannan mawallafan littattafai da muke ganin su da magabatan mu, riƙe musu uzuri ko da mun ga saɓanin hujjar da ta tabbata muka santa daga cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tabbatar da mu akan gaskiya, Allah ya rufa asirin mu, ya samu gama duniya lafiya. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.